أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci mai tarin girma, mai tarin amfani, mai ɗimbin daraja. Masoyanmu na faɗin duniya da maƙiyanmu, muna gaisuwa, muna muku godiya da fatan alkhairi. A yau ga mu ɗauke da wani mashahurin sirri mujarrabi da izinin Ubangiji, sirri game da mallaka na jinnu, ko in ce na ƙahariya. Eh, watan in kuka ji an ce mallaka na ƙahariya, ɗan uwan na jinnu ne. Mallaka na ƙahariya, ya ƙaharu kenan, ta ƙahar ta ƙaharu ka bil ƙahari ya ƙaharu. Wani abu ne na wanda za a tirsasa ka dole. Ita mallaka ta ƙahariya ta bambanta da sauran mallaka gama garin mallaka. Eh, ita kawai dole ne sai ta tirsasa ka kai. In dai Allah ya ba ku sa'a, mustajaba ya hau, aikin an yi adace. To mutum ko yana son abun ko baya so, ko yana cikin hayyacinsa ko baya cikin hayyacinsa, zai miki wannan abun da kike so, ko kuma zai maka wannan abun da kake so, ko kuma za ta maka wannan abun da kake so. Albarkacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan uwa, har yanzu muna gaya muku cewa muna nan ci gaba da fito muku da manya-manyan asiran, ba wai mun daina ba ne ko kuma mun tsaya ko kuma mun yi sanyi, a'a. Duk abin da za ka fito da shi, ka fito da nagari wanda ka san mujarrabin ne, gwadajje, wanda ka san ka yi amfani da shi, ka buga, ka yi, ka gani. To don haka ‘yan uwa, shine yasa kuke ganin delete ɗinmu, kuma da yanayin uzururruka na aiki. Jama'a suna kira nan gida Najeriya da kuma ƙasashen waje, suna kira WhatsApp ta ina ne dai, gashi nan dai da alƙawarurruka na mutane. Wa'ansu mu tura musu saƙo, wa'ansu kuma mu yi musu aiki daga nan, wa'ansu kuma dai su zo ma da kansu daga nan su same mu. To samun namu ne ma ya cika wahala. Yawanci ana yin magana, ana abin da ya kamata, kuma kowa yawanci ana marhabin da mu, ana mana son barka, ana sa mana albarka. Saboda yawanci waɗanda suke kawo aikinsu ba wanda zai zo daga baya yana mana kuka buƙata ba ta biya ba ko mene ne, a'a. Wa ma qadarullah haqqa qadarihi, Allah shi ke biyan buƙata, shi ke biyan buƙatan na fili da na ɓoye. Shi ya san buƙatar ka na fili da na ɓoye da kuma wanda yake cikin zuciyarka, insha Allahu. To mu dai ‘yan uwa, har ilau, har kuma gobe, har kuma yanzu muna ƙara yi wa ‘yan uwa kyakkyawan albishir da su ci gaba da danna mana subscribe a wannan gida, su ci gaba da yi mana share na wa'annan bidiyoyi namu su kai inda ma ba su kai ba a ƙasashen duniya, saboda taimakon al'umma, saboda mu gudu tare mu tsira tare, ba don komai ba saboda al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama su fita daga cikin halin da suke ciki, wanda yake da matsala irin wacce muke buƙata, ko kuma wanda yake da buƙatuwa ta wani matsala tashi daban wacce mun yi bayanin ta ko ba mu yi bayanin ta ba ƙwarai da gaske. To don haka ‘yan uwa, muna muku matuƙar gaisuwa da fatan alheri bisa bibiyan mu da kuke a wannan channel mai girma mai albarka. To wannan ƙwai da kuke gani dai guda bakwai, ƙwai ne na farar kaza, ƙwai ne na fararen kaji ake nema guda bakwai. Da zaran ka samu wannan ƙwan guda bakwai, za ka rubuta wannan ainihin, za ka yi ainihin bismillah. Da zaran ka yi ainihin bismillah, wannan munjaye na shi wannan munjaye shi ne wannan maki sinafi abada a ciki, shi za ka buɗe ka sa bismillah a ciki da niyyarka akan Ubangiji Allah ya mallaka miki mai gidanki, ko Allah ya mallaka maka budurwarka, saboda matsayin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da zaran ka yi, sai ka kewaye da rubutu, insha Allahu, da wannan maki sinafi abadan a dafa. Da zaran an dafa, a cikin dafawan a sa citta, ɗanyar citta a cikin dafawan. Amma ruwan da za a dafa da shi shine ruwan rubutu. Za a rubuta, ko in ce za a karanta Yasin ƙafa tara. Da zarar an karanta Yasin ƙafa tara, duk mubin in an je sai a ja kursiyu 313. Duk mubin in an je, to duk sihirin ma da yake jikinka zai karye, duk asirin da yake jikinka, in baki ne, in ido ne, in wane ne ma zai lalace. To da wannan ruwan da aka yi tofin, in tofi ne gaskiya a samu ruwan Zamzam da shi, to da shi za a dafa wannan abu, kuma za ka ci insha Allahu, ɓawon kuma za ka tattara shi ka dake shi ka rinƙa hayaƙi da shi insha Allahu, ka haɗa shi da Alkausa da al'autani, wannan ɓawon abun sai ka haɗa ka rinƙa yin hayaƙi da shi. Alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga abin mamaki wajen karyewan asiri, wajen mallakan abin da kake buƙata da izinin Ubangiji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.